أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin alfiqh maliki wa adillatuhu, wanda har yanzu muna cikin muqaddima a ta wajabcin riko da mazhaba, ɗaya daga mazhabobi guda huɗu da aka faɗa, wanda idan ba manta ba karatunmu na ƙarshe shine tambayar da aka yi wa babban malamin nan al'allamatu Illish a cikin littafinsa, a wato wanda ya ware shi dama na tambayoyi ko wanda a cikinsa aka yi mata tambaya mai hukuncin takalidi da malaman nan kuma a ce an ba su an koma kawai riko da hadisi da ayoyin alkur'ani kuma ga kowa da kowa. To shine yake ba da amsa, sai ce wa qalbana malikun rahimahullahu ta'ala madhhabahu ala arba'ati ashiya'a. Imamu na Maliku ya gina mazhabinsa a abubuwa guda huɗu. Al-awwalu, abu na farko, ayatun qur'aniyya, aya ta alqur'ani. Wasani, abu na biyu, hadisun sahihun, hadisi ingantacce, salimun min al-mu'arada, wanda yake ya kuɓuta daga bijirereniya. An gane ko? Yawwa, a nan ba wai kawai ingancin hadisi ake kallo ba, a bayan ya inganta sai an duba wayannan ƙa'idojin ko? Yawwa, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu lil kulli babu rusima, kamar da Shehu Abdullahi Gwandu ke faɗa a cikin Alfiyatul Usul. Ya zamanto yarin jayi duk abin da ya fuskanto shi. Yawwa, to sannan za a ce ba ya amfani da shi ba, an yi laifi. Amma in ya zamanto a zahirin hadisi, misali kamar hadisin da aka faɗa a can baya, hadisin a idan in kare lallage a wanke ƙwarya sau bakwai ko wasu suka ce to wannan hadisin ya nuna kare najasa ne, yawunsa najasa ne, gashi ma har sai an wanke abu sau bakwai. Imamu Maliku ce a ba najasa ba ne ba, wannan ibada ce annabi ya umarni a yi kawai sai a yi, amma wannan kare ɗahiri ne, yawunsa ɗahiri ne. Aka ce Maliku me yasa ga bayan ga hadisi? Sai ce ba gashi Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum ba, idan kuka tura karanku ya je muku farauta ya kama makogaran dabba, ga yawun karen ya taba makogaran dabba, amma duk da haka sai Allah ce fakulu mimma amsakna alaikum, bai ce fagasulu summa kulu ba. Wannan ya tabbatar da ashe yawun kare ɗahiri ne. Kaga ashe an samu mu'arada kan shi wannan fahimtar hadisin. An gane ko? Yawwa, fahimtar hadisin an samu mu'arada, amma shi hadisin kai tsaye ana amfani da shi, ba wai ba amfani da shi a cikin malikiya ba. Muna amfani da shi, za mu wanke ƙwarya sau bakwai bisa nasin hadisin manzon Allah, amma fa ta'abbudan ibada ce, ba wai maqul ma'ana ba ne ba. Yawwa, ba wai saboda najasa ba ne ba, a'a, mu mun san ɗahiri ne, amma tunda addini ya ce a wanke to za a wanke. An gane ko? To saboda irin wayannan mu'aradodin su ne kada mutum ya ce ai hadisi ya inganta ba wata magana. An gane? Yawwa, irin suna nan da yawa. Yanzu misali kama hadisin da ya zo wanda Abu Dawud ya rawaito a cewar Annabi sassan yayi hani kan yin azumi ranar Asabar. Ko? A wata ruwaya mai yana cewa ko baka samu abin da zaka ci ba, kai ko irin ganyen bishiya ka samu ka tauna a bakinka dan ya tabbata ba azumi kake ran Asabar ba. To wannan hadisi, an gane? In aka duba isnadin sa za ga hadisin isnadin kamar ya inganta. Amma Imam Malik ne ma ya ce ce huwa hadisun kadhib, hadisi ne na kuskure, kadhib a wajen su kuskure. An gane ko? Domin mutanen Hijaz suna idlaqin kadhibu akan khadau, shi kuma Maliku Hijazi ne, dan Madina ne. Saboda haka ashe da ya ce kadhibun ɗin nan ma'anarsa khada, kuskure ne. Saboda haka wannan hadisi ba zai karɓo ba, duk da cewa wasu malamai kamar irin su Albani a zamani sun ce wannan hadisin a iya amfani da shi, kuma shi yana kansa, har ma Albani ya ƙara da cewa ko ya dace ranar Arfa ba za a yi ba, ko ya dace ranar sita Shawwal aka samu Asabar a ciki ba za a yi ba, ko ya dace ranar kaza ba za a yi ba. To wannan zance na Imam Albani, Allah ya ji kansa, amma ba zai karɓo ba, saboda hadisin nan ma bai karɓo ba kwata kwata. Lam yaslam min al mu'arada. An gane ko? Sai hadisi ya zama ya inganta kuma salima min al mu'arada. Amma shi wannan hadisin ai lam yaslam, hadisin Juwairiya kadai na Sahih Bukhari ya buge shi. Annabi da ya shigo gidan ɗakin Juwairiya ya ce yaya? Tace azumi yake ya Rasulullahi, rana irin ta yau Juma'a.
Sai ce to kin yi azumi jiya? Ta ce ban yi ba. Ya ce za ki gobe? Ta ce ba zan yi ba. Sai to sha ruwa yanzu. Karya, saboda ba azumi ran juma'a kawai. Sai an haɗa shi ko a gaba ko a baya. In a gaba ne kaga Asabar ce. Kuma in ka ce ai kaga Albani yanzu ya za a yi da wannan hadisin kenan. Ina fatan gane. Annabi ya ce ai azumi, kuma a wani hadisin ma na Muslim ya ce la tasumu yawmal juma'a illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Kaga wannan hadisi karara yawman ba'dahu, wace rayuwar ce ba'dahu? Asabar. Saboda wannan hadisi bai karɓu ba kwata kwata. Dan na ga wani malami ma a zamanin Albanin sun tattauna da shi akan wannan hadisin, babu shakka hadisin ba zai karɓu ba, cewar ba za a yi azumi ba ranar Asabar. Saboda haka azumi ran Asabar tabbataccen abu ne. Muna da dogon bahasi a cikin wannan littafi, idan mun zo wajen azumi in Allah ya da za mu yi magana kansa. To saboda haka ashe hadisi in ya inganta sai ya zama salimun min al mu'arada, ya kuɓuta daga mu'arada. An gane ko? Wannan shine sharɗi na biyu. Sharɗi na uku, ijma'u ahl Madina. Ai wato a wannan abubuwan da Imam Malik ya gina ke da mazhabarsa ko? Ijma'u ahl Madina, ijma'in malaman Madina. Arrabi'u, abu na huɗu shine ittifaqu jumhurihim, haɗuwar jumhurin malamai kan wata mas'ala, wato sai Imam Malik ya izina da haɗuwar wayannan malaman. Wa qad ajma'a Ahlus sunna, ya ce Ahlus sunna sun haɗu ala wujubu taqalidi, absa wajibcin taqalidi ala man laysa fihi ahliyat al-ijtihadi, absa wanda samsam ba shi da ahliya ta ijtihadi. Irin mu kenan ko? Duk wanda ba mujtahidi ba wajibi ya taqalidi. Yawwa, ya ce ai Maliku yake bi ko Shafi'i yake bi ko wani abu makamancin haka, hasba ma fi dibaji, musamman abin da yake cikin addibajul mazhabi na Ibn Farhun lil Imam Ibn rahimahullahu ta'ala, Allah jinga gare shi, wa Umdatul Murid, da kuma Umdatul Murid li Shaykh Laqani, ga babban malamin nan al-Imam Laqani al-Maliki, wa gairi ma da wasu wayannan. Wa sha'a zalika, wannan ku ya daidaita hatta sara ma'luma min ad-din bi darura, har sai da zamanto sanannen abu ne. Wato an ce ma'luma min ad-din bi darura, wato abu ne wanda tilas sai an yi shi a cikin addini. An gane? Yawwa, amma abin da bai zama dole ba, ba a kiransa ma'luma min ad-din bi darura. Wa zukira, an ambata an Jalal Suyudi, wannan duka wannan babban malami da aka yi tambaya shi ke kawo wannan bayanin. Yace an ambata daga Jalaluddin Suyudi, an san da Suyudi ko, wanda ya rasu 911, annahu cewa sha'anin da lamarin lam yattafiq li ahadin ba'da al-arba'ati idda'a ila ijtihad al-mutlaqi, ba a taba samu ba banda guda hudun nan, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ba a taba samun wanda ya da'awar ijtihadi mutlaqi ba illa li Muhammad Ibn Jarir ad-Dabari, sai ga Muhammad Ibn Jarir ad-Dabari, babban malamin nan mai tarihi, mai at-tafsir al-kabir. An gane ko? A tafsir kabir na Fakhruddin Razi wa nan ba wannan, wato shi Fakhruddin Razi ma dan karni na bakwai ne, shi ko wannan dan karni na huɗu ne. An gane ko? Farkon karni na huɗu da su, domin 310 wannan bawan Allah Allah karɓe shi. Saboda Muhammad Ibn Jarir Dabari shine shugaban ilimin tafsiri, domin duk tafsirin da ka sani a yau ana wato istiqa'in sa ne, ma'ana ana shan tafsirin ne daga cikin tafsirin Dabari. To amma da Dabari ya da awa cewa shi mujtahidi ne mutlaqi, an yadda, sai ce walam yusallam lahu, shi ma ba sallama masa ba a matsayin fa Dabari. Ina fatan gane, ina yawan gaya wa ƴan uwa a koma tafsirin Dabari a ga yadda ya littafi. Wani malam ya gaya mana, ya ce ya fito ya gaya wa ɗalibansa shi Dabarin, ya ce zan yi tafsiri, amma a lissafin da na yi tafsirin nan zai kai juz'i 300. Suka ce ala gawa ta malam, juz'i 300 ai ya mana yawa, ba za mu iya karantawa ba, in an yi haka zai zama ya mana yawa. Shikenan Dabari ya koma gida na cewa ka ilimi ilimi ya lalace, wai juz'i 300 wai ɗalibai sun kasa karantawa. Wai juz'i 300 wai ɗalibai za su kasa karantawa. Na ce to yanzu la ya zame mu yau, ya za a yi ne? Eh, juz'i 300. To shine ai wai ya tarhisi ya matsi, an gane ko? Shine yawan nan juz'i 30 nan. Kaga 300 nan kowanne goma ɗaya aka samu. Saboda haka juz'i 30 aka yi a tafsirin Dabari, wanda shine tafsirin duniya a yau. Dan babu wani tafsiri da ya girme shi. An gane ko? Wani malami ya ce Ahmad dan Hanbali ya yi tafsiri. Ahmad dan Hanbali ya yi tafsiri. Idan Ahmad dan Hanbali ya tafsiri, kaga ashe Dabari ma zai yi ruwaya daga cikin littafin Ahmad dan Hanbali kenan, domin shine gaba da shi.
To shikenan, Zahabi, an san Zahabi ko? Shamsuddin Zahabi. Kazan a ɓangaren ilimin tarihi, inda an ce maka Zahabi, to kai sallama ka hakura. Eh, amma za ka ce kai zai faɗa ka faɗa a matsayin ka nawa? Za mu zo babunsa a cikin raƙau, mun yi bayani na musamman akan Imam Zahabi. To Zahabi ya ce mun yi bincike, mun duba littattafai na tafsiri, musamman shi tafsirin ɗabarin nan mun bi shi tun daga farkon sa har ƙarshe, ba mu ga inda iruwaya ko ɗaya daga Ahmad dan Hanbali ba. Wannan ya tabbatar da tafsirin Ahmad dan Hanbali babu shi, in ji ɗabari, in ji Zahabi. Yace wannan ya tabbatar da wannan tafsiri babu shi, don ba zai a ce kamar ɗabari ya yi littafi tare da ƙwarin haddasa da bincikensa mai faɗi, amma a ce wai Ahmad dan Hanbali yana tafsiri, amma a ce an kasa samo shi a cikin wannan. Sadaka wannan magana tafsiri na Ahmad dan Hanbali babu shi. Wannan tabbatar cewa tafsirin ɗabari shine tafsiri wanda yake mafi gamewa, shine kuma mafi dadewa a yau duniyar musulunci. To jama'a mu kalla, ɗabari ya ce shi mujtahidi mutlaqi ne, an gane, amma wallam yusallamu lahu, ba sallama masa ba. Amma abin takeici wai ga dan tamori a wannan zamanin namu, zamanin kwamfuta, ko ba gane ba, da zamanin Google, amma wai shi ma mujtahidi ne mutlaqi. Ni da za su yadda, an gane ko? Ko da ke dai muƙabala an kare ta, da za su yadda, da sai to duk wata na'ura da wasu abubuwa ajiye masa, sai a zo a yi mata tambayoyi, ya ba da amsa. Kawo ko da aka je muƙabala, ayin kun lura, gashi ya zo da littafai don ya nuna wa awam cewa ya zo da littafai wai guda 500, amma ƙarshe me fake da shi? Waya fa ya ɗauka yana sacin, yana danna abubuwa suna ina neman abin da ake magana a kansa. Shine ai Allah ya ji karre Malam Mas'udu hoto da yake cewa to ba waya zaka buɗe ba, littafi zaka buɗe ka nuna mana gurin, ba da waya zaka mana aiki ba. To kaga wannan ke nuna mana cewa akwai dai matsaloli ƙwarai da gaske. Kuma a ranar yaushe ne satin da ya wuce muke magana akan shi Alhako, cewar ya zo yana da'awar zai ɗauke wannan shari'a daga wajen musulmai ya kai ta wajen Emeka. Emeka ku arne ne, ba taɓa sunan Emeka a cikin sunayen musulmai ba, an gane. Amma mu abin takaicin da yasa dole mu zafin magana a wannan guri, saboda akwai takaici a ce za a je akan haƙƙin Annabi Muhammadu a ce wai an je an kai wa arne. To arne wato ya barra'antar da annabi ko ka yi me da annabi? Sadaka wannan kuskure ne. Amma a cikin maganganun da muka yi akwai maganar cewa ya tsaya wa Abdul Inyas, ko wannan muka faɗa wancan satin, babu shakka kuskure ne. Ashe wanda ya tsaya wa wato Taka Lafiya ya tsayawa, an gane ko? Saboda sai nake cewa Abdul Inyas, babu shakka ba Abdul Inyas ba ne ba, Taka Lafiya. To amma dai da Taka Lafiya da Abdul Inyas a wannan barbabiya da suka yi, ai dan juma ne da injimai, an gane ko? To amma ala ayi halin dai dan ya zama an samu adai yadda ya kamata, kan mu je lahira Allah ya kama mu, astaghfirullah, cewar ba Abdul Inyas ba ne, a Taka Lafiya ne. Amma da duka ga yadda ya ce Allah kai mana magani. Wa anna ma kana, to jama'a dabari ba amince ba a yadda ba cewa mujtahidi ne mutsalaki. To yaya kuma a wannan zamanin? Kaga akwai abin duba ko? Wa anna ma kana min nahu Ibn al-Qasim. Suyudi ya ce idan ku ana magana kamar Abdurrahman dan Qasim wa Muhammad ibn al-Hasan da Muhammad dan Hasan ash-Shaybani wal Muzani da Muzani na Hanbaliya wani hawim da makamantansu, fa inna ma kana ijtihadan muntasiban li mazhabi. Wannan ijtihadi ne abin jinginawa ga mazhaba kawai. Dama ai mun faɗa a can bai ko? Yawwa, cewa ijtihadi kala uku ne. Akwai mujtahidi mutlaqi ko? Akwai mujtahidi kuma mazhabi, mujtahidi na cikin mazhaba ko? Akwai kuma mujtahidul fatwa. Wayannan su ne kashi guda uku na rabe-raben mujtahidi. Amma mujtahidi da muka faɗa mutlaqi, wannan tun daga kan su Ahmad dan Hanbali a ƙare shi. Mujtahidi ko na mazhaba su ne irin su Ibn al-Qasim, irin su Muhammad Hassan da aka faɗa yanzu da makamantansu. Shi kuma mujtahidi na fatawa shine mutumin da yayi tsinkaye akan wato usul na mazhaba da qawaid na mazhaba, wanda koda bai samu kaulin imami ba zai iya izina da waɗannan usul da qawaidu ya ba da amsa. Shi ne kamar misalan da aka babbayar. Kuma shi kansa kafin ka je kan mujtahidi na fatawa ana samun wato gashi sosai ko? Domin ko daga baya bayan lalacewar zamani a Andalus An gane ko? Kafin a yi inkilabin nan a Andalus ba ka iya ba da fatawa ka zama mujtahidi na fatawa sai ka hada ce Muwatta Malik gaba ɗayan tun daga farko har ƙarshe. An gane ko? Ko kuma ka hada hadisi 10,000 a kanka, to nan suka ba da damar sai ka ba da fatawa a ka zama mujtahidi. Amma wannan bisa lalacewar zamani. Amma an a farko farkon zamani ne, an faɗa a can baya, Marwazi daga cikin ɗaliban Ahmad dan Hanbali ko abokansa ya tambayi Ahmad dan Hanbali, ya ce alƙabata malam, yanzu ko mutum ya da hadisi 100,000 a kansa ya iya ba da fatawa? Kaga wannan fa martaba ta uku ce ko? Yace ya iya ba da fatawa, sai ce a ina, ko alama. Yace hadisi 200,000 fa? Yace ai ko alama. 300,000 ba? Yace ko alama. 400,000 ba? Sai ce to a bisa larura sai mutum ya ba da fatawa a wannan lokacin ya da hadisi 400,000. To yanzu 400,000 nan idan muka auna ta da arba'una hadisan ko, kaga duk dubu nawa kenan? Can 400,000, nan kuma hadisai 40 ko? Kaga wato fasanta din ya wuce lissafi. To yanzu ba mu haddace arba'una ba, amma muna ba da fatawa. Ana magana sai ka da hadisi 400,000 sannan ka iya ba da fatawa. Ka san zamanin namu ya kai wani iri. To Allah ya kama mana kauli, Allah ya kama mana ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu sun makala. Sannan wannan bawan Allah ya ce wa qauluhum, amma faɗin wayannan mutane masu cewa inna kutubal fiqh, wayan littafin fiqh, la takhalu min al-khada'i, ba sa kofanta daga barin kuskure. Sai ce in aradu, in suna nufin annaha tattafiqu alaihi kama huwa muqtada tarki jami'iha, idan suna nufin cewa dukkan mazhabobin nan huɗu sun tattaro kusakurai baki ɗaya, kamar yadda duk wanda ya ce ya bar gaba ɗayan mazhabobi ma'anarsa kenan. Sai ce fa huwa takzibun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda ya wannan ya sarefantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi shahadati li hadhihi al umma, a cikin shaidar da annabi ya bayar ga wannan al'umma, bil ismati min al ijtima'i al khadai, cewa sun kuɓuta gabarin su haɗu akan kuskure, wa tadlilul lil a'immatil arba'a, sannan kuma ya haɗa kan batar da ko jingina bata ga jagorori guda huɗu, allazina hum min khairul quruni, wanda su ne fiyayyen karnuka da aka samu, bisharatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da shaidan manzon Allah, domin annabi ya ce khairun nas qarni summa allazina yalunhum summa allazina yalunhum. Ko duk wayannan da aka yi magana akan su suna cikin wayannan wato khairul qurun da aka faɗa. Tunan kada ko na ƙarshen sa rasuwa shine mai shekara 240. Kaga har yanzu ba fita daga a ƙarni uku ba, ba ma je ƙarshen sa ba ko? Shine Ahmad dan Hanbali. Shi ko dama Shafi'i 150 ya rasu. Malik kuwa yaushe rasu ne? Eh, ɗari da ok, Shafi'i nawa ya rasu ne? 200, 204 ko? 204 ya rasu. Ai shekara 54 a duniya. 150 aka haife shi, 204 ya rasu. Shafi'i kenan. Shi ku wato Imam Malik 179. Abu Hanifa ba 150, shekarar da Shafi'i aka haife shi shekarar Abu Hanifa ya rasu. Ina fatan gane. Kaga dai don ka duba tarihinsu na ayyumma ɗin nan za mu ga suna cikin khairul quruni. Ina fatan gane. To bi shahadatin nabi da shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in aradu fi babiya, in ku sun ce akwai kuskure a cikin shashin mazhabobin nan mu'ayyanan, aka ce wane da ifaɗin mas'ala kaza kuskure ne, wannan ai ba wani abu ba ne na wannan ba zai yi ko? Sai ce falyunha anhu bi khususi, sai a hannu wannan wato iya shi kawai a ce kai koyi da shi, la alal jami, ba wai gaba ɗaya ba. Balal wajibu, bar dai abin da ke wajibi bayanu ai bayanin sa, watan biyu alai da fadakarwa kansa. Wa in aradu, in ko suna nufin gairu muayyan, suka ce lalle akwai kuskure a cikin maganganun wayannan fuqaha guda huɗu. To sai malam ya ce fa min aina lahum zalika, ina suka samu wannan? Fa in qalu, in sun ce min al-ikhtilafi wal haqq wahid, ai akwai saɓani, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, wal haqq wahid, kuma gaskiya ɗaya ce. Misali kamar akan wato al-aqra ko salatu qur'in, quru ɗin nan da Allah ya faɗa a Qur'ani, ai kaga Abu Hanifa ya ce ma'anarsa jini, Maluku da Shafi sun ce ma'anarsa tsarki. To sun ce ai dole sai an samu gaskiya ƙwaya ɗaya, ɗayan kuskure ne. Ƙulna, sai mu ce hazihi mas'alatun mafrugun min hafil usul, wannan mas'ala ce wadda an gama da aiki, an gama da ita a cikin usul. Wa man qala al haqqu wahidun, wanda duk ya ce gaskiya ɗaya ce, to lam yanha an shay'in min kutub fiqi, ba hana bai hani ga wani abu ba daga littafin fiqi, iz la khalau ghayr muayyam, Domin shi kuskuren wanda ba ayyana ba, lam yukallifuna Allah ta'ala bi min sa'ati fadlihi, Allah bai kallafa mana ba saboda yalwa fallasa. Wani daidai ne, wani ba daidai ba, to waye zai gane daidai, waye ba zai gane ba daidai ba? Su kansu a matsayin su na mujtahidai sun tabbatar da nasu daidai ne, ko shi ma wannan mujtahidi ne ya tabbatar nasa daidai ne. To kai kuma meye da ka zo ka ware wani daidai ne, wani ba daidai ba? Ka kai matsayin mujtahidi? A ka'ida jama'a, idan kai mujtahidi ne, wani ɗayan ma mujtahidi ne, to bai halatta shi wannan ya takalidi da wannan ba. Kowa dole ya bazul wusi, ya iya buɗe fahimtarsa da fahimtar da Allah ya bashi a matsayinsa na mujtahidi, ya gano gaskiya. To sai Abu Hanifa ya gano gaskiya akan cewa ƙuru'i ƙarwaɗin nan jini ne. Maliku ya gano shi a fahimtarsa ƙarwaɗin nan tsarki ne. To kai da ka zo na ƙarshen zamani za ka yi zama hakan tsakaninsu, kai kuma me ka zama mujtahidi ne kai? Shin ka yi ilimin da basi ba? Yayin da ilimin ka ya zama to kasiran ya taƙaitu gabarin iliminsu, to dole kai koyi da ɗaya daga cikinsu. An gane? To wannan shine. Walillahi daru sha'arani, a wato ubaga sha'arani a bawa Ubangiji, haisu ja'ala jami'a aqwal ulama sayyatun, yayin da ya sanya gaba ɗayan zantukan malamai ingantattu ne, da'iratun ala takhfif wa tashdid, ya ce gaba ɗaya suna kewayo ne akan wannan ya tsananta, wannan ya sauka. Wa huwa kalamun, ya ce wannan zance ne munawwirul lil basairi, mai haskakawa wato maganai, wa muzilun, mai gusawa, liraini dhama'iri, ga tsatsa ta zukata. Jazawallahu alaihi, Allah ya saka masa afdalal jazaa bi mannihi, wato mabibicin sakamako da baiwa sasa. Wa qawluhum, amma faɗin su da suke cewa fiye ahkamun, wai a cikin mazhabobin nan akwai wasu hukunce hukunce mukhalafatul hadith sayya wanda sun saba da hadisai ingantattu. Qulna na'am, sai mu ce eh, ƙwarai ko akwai. Lakin sai dai tilkal mukhalafa, wannan sabawa, la taqadahu fi tilkal ahkam, bata zama ta suka a cikin wannan hukunce hukunce ba. Wala tujibu tarkiha liftina tilkal ahkam ala asbati min tilkal ahadith sayya, saboda an gini wannan hukunce hukunce a sa mafi tabbatuwa fiye da hadisai ingantattu. Ko ba haka ba? A satin da ya wuce ba mun yi magana akan cewar akwai al'amal mutawatir ya fi hadisi ba? Ko? Mun buga misali mai ko? Misalin kiran sallah. Hadisin da annabi ke cewa, wato hadisin da ake cewa umira bilalun, an umarci bilalu an yashfa al'azana wa yutar al-iqama, ya biyan ta kiran sallah sannan a iqama kuma yayi ta daidai. To jama'a, haka ake yi yanzu? Yanzu duk lafazin kiran sallah bibi ake? Eh? Lafazin ƙarshe shine la ilaha illallah, bibi ake yi? Ai dai ake. To amma bisa wannan hadisin ai kaga an sawa ko? Kamata ya tunda an ce an yashfa al'azara ya zama to biyin za'i. Wa yutir al-iqama, iqama ayi ta daidai. Dama iqama daidai ake yi? Lafazin farko ɗaya ake faɗa? Ai biyu ake faɗa. To ai bisa wannan hadisin an saba kenan. To amma aiki mutawatiri ya tabbatar da cewa yadda ka jin nan haka ake yi tun zamanin manzon Allah. Domin ba zai ce a zamanin manzon Allah ana sallah biyar, an gane? Zamanin sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, duka ana wannan salloli guda biyar, sana ce ya zo da abin da ya saba da cikin abin da yake rubuce a cikin hadisi. Ma'ana an umarce shi ya biyanta kiran sallah, amma banda wayannan abubuwan da aka ce su wannan ɗaya za yi. An umarce shi ya ɗayanta iqama, amma banda wannan lafazi na farko na kiran sallah, ai na iqama. An gane? Saboda me? Saboda al'amal mutawatir jara ala zalika. To saboda haka wa huwa amalu sahaba wa tabi'ina, shine aikin sahabbai da tabi'ai, allazina hum a'lamul ummati, su ne suka fa al'umma sani bi mastaqarrat alayhi sunna, da abin da sunna tabbata akai. Wa ashaddu an-nas tamassukan biha, kuma su ne fi tsananin mutane riko da ita sunna, wa wuqufan inda hududiha, da kuma tsayuwa a wajen iyakokin sunna. Fa amaluhum, kaga aikin wa'annan bayan Allah, bi khilafil hadisi sahihi, dan ya saba wa hadisi ingantacce, aqwa dalilin ala naskhihi, shine fi ƙarfin dalili akan cewa an shafe wannan hadisi. Wa ruju'in nabi sallallahu alaihi wasallam anhu, da barin manzon Allah, da dawowar da manzon Allah ya gabarin wannan hadisi. Wa amaluhum, da aikin su, bi khilafi zahiril qur'ani, Da sabanin zahirin alqur'ani dalilun ala annahu ghairu murad, dalili ne a bisa cewa wato ba haka ake nufi ba. Wa innamal muradu, kadai abin da ake nufi, ma amilu bi, shine abin da wayannan bayan Allah suka yi aiki da shi. Sai ce wa ma ahsana qawlan Nakhai, mamakin kyawun faɗin Ibrahim an-Nakhai, ya ce law ra'aytu sahabata, da a ce zan ga sahabbai yatawadda'una ila al-ku'aini, suna yin aula zuwa ku'u, la tawadda'tu kadhalika, ni ma la sai ne ku'u ba shine nan ba. Isa da nan na ga sahabbai bayan sun wanke fuska sai su wanke hannu zuwa nan, ba sa karasowa nan. Isa to da ni ma haka zan yi. Wa ana qara'uha ila marafiqi, gashi ko na karantawa ba su wujuhakum wa aydikum ila marafiqi ko. Sai ce wa halifa mu'adun ma'ana kitabillahi wa ahadisi nabi sallallahu alaihi wasallam misli fahmi sahaba wa tabi'ina. Zai yi a samu ɗaya ya fahimci alqur'ani, ya fahimci hadisan manzon Allah irin yadda sahabban manzon Allah suka fahimta da tabi'ai? Ai ba zai yi ba. Ba zai ce yau ga wani ya wayi gari ya fahimci hadisan manzon Allah fiye da yadda sahabban manzon Allah suka fahimta, ba zai yi ba. Sai ce hasha wa kalla, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Qala fil mudkhal, ya faɗa cikin mudkhal, wato Ibn al-Hajj kenan ko, ya ce wanzur, kai duba, ila hikimatu shari'i sallallahu alaihi wasallama, zuwa hikimar mai shari'a shine manzon Allah a cikin wayannan karnannuka, wa kaifa khassahum bil fadila duna ghairihim, yadda manzon Allah yake bance su da falala kuma bayan wasun su, khairun nas qarni ko yawwa. Wa in kana ghairuhum min al-quruni fi kasirin minhum al-baraka, ko da yake a wasu wayannan zamaninnukan akwai albarka a ciki da yawa, wal khair, akwai alkhairi, lakin sai dai ikhtusat tilka alqurun, an keɓanci wannan karnannuka bi maziyatin, da wata maziya, la yuwazihim fiha ghairuhum, wanda ba wanda zai iya tsere da su a wannan maziya. Wahiya ita ce anna Allah azza wa jalla, Allah madaukakin sarki, khassahum li iqamati dinihi, ya keɓanci su wayannan bayan Allah dan tsaye da addinin sa, wa ilahi kalimati, da kuma tsaye da kalmar alqur'ani, ay kalmar Allah. Fal qarnul awwal, kaga zamani na farko, khassahum Allah azza wa jalla bi khususiyya, Allah ya keɓance su da wata khususiyya, wadda wannan khususiyya la sabila li ahadin an yalhaqa gubara ahadihim fadlan an amali, baya da za a samu ɗaya ya zama ya riski ƙurar ɗaya daga cikinsu, balantana aikinsu. La'anna Allah azza wa jalla, domin Allah qad khassahum, ya keɓance su, bi ru'yati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko ganin manzon Allah babu sama da shi ko a ya ishe mu girman sahabban manzon Allah. Duk ilimin da ake ciki, daga an zo kan sahabi sai a ce a wannan lahu idrakun ko yawwa, wane suka ne, wane ba suka ba ne, har ba Maliku, har Imamu Shafi'i, an gane ko, har Abu Hanifa, duka ana sa su a cikin skeli, sika ne ba sika ba ne, ba sika ba ne. Malaman Imam Malik ma irin su, wato irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattani, ana sa su a cikin Yahya ibn Sa'id al-Ansari ko, ana sanya su a cikin wato skeli a auna amintacce ne ko ba amintacce ba, an gane yawwa. Amma da an ce an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga mutumin da abokin manzon Allah ne, to nan ba za a ce amintacce ne ko ba amintacce ba, sai a wuce kawai, magana ta wuce. Shi nan ko sunan ma ba buƙata. Dama an ana magana ibhami, ai ana so a tantance waye dan a bincike shi. Amma da aka ce an rajulin, ba gashi nan a cikin Bulugu Maram ba, an rajulin, an rawaito daga wani mutum sahiban nabi da ya abokanci manzon Allah, to nan ba wata magana. Hadisi da ya je wajen to an karɓe shi kawai. To wannan yana ƙara nuna mana girma na wayannan bayan Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. To saboda haka wa mushahadati, da ganin manzon Allah, wa nuzul qur'ani alaihi, da kuma sauka alqur'ani gare shi, gabban dariyan, yana danyansa abin taunawa. Shi alqur'ani, mu yanzu qur'ani ya dai sannan ya zo hannun mu ko, su kuwa a lokacin da yake sauka ake karanta musu. Ya talaqawnahu min fin nabi sallallahu alaihi wasallama, suna karɓarsa daga bakin manzon Allah. Shi ne talaqahu min Jibril alaihi salam, yayin da yake karɓarsa daga malaika Jibril alaihi salam. Wa kasahum, sana Allah yake banci wayannan sahabbai bil qitali baina yaday nabiyhi, da yaki a nan gaba ga annabinsa, suna kare manzon Allah, wa nusratihi, suna taimakon sa, wa himayati, suna kare shi, wa izlalul kufr wa ikhmadihi, suna kuma Kaskantar da kafirci, suna bice wutar kafirci. Wa raf'i manaral islam, da kuma daga wato manaral islam, wato tutar musulunci, wa alamihi, da kuma tutocin musulunci. Wa yafzihim, da kiyaye wasu ayatul qur'an, ayoyin alqur'ani, allazi kana yanzulu nujuman, wanda yake sakowa a nujuman lokaci bayan lokaci. Saboda haka fa ahalahumullahu li hifzi, sai Allah ya zama sai mai da su suna ahalin kiyaye alqur'ani. Inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Sai Allah ya sanya kiyaye qur'ani a hannun wayannan sahabban ne. Hatta lam yadha minhu, hatta lam yadha minhu, har sai da zaman to babu abin da ya bata daga alqur'ani, wala harfin wahidin, ko da harfi ɗaya. Fa jama'u, suka tara shi, wa yassaru liman ba'dahum, suka yassare shiga wayanda yake bayan su. Wa Fathul bilada, suka buɗe garuruwa, wala aqalim, da kuma garuruwa ƙanana, lil muslimina, ga musulmai. Wa mahaduha lahum, suka kuma shimfiɗa ta gare su. Wa hafizu a hadisa nabiyyan sallama fi sudurim, suka kiyaye, hafazu a hadisa nabiyyan, suka kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu a cikin kirazansu. Wa asbatuwa, suka tabbatar da ita alama yan bagi, a bisa yadda ya kamata, min adamin lahani, ba ya lahani a cikinsa ba, wal galadi, ba ya kuskure ba, wasawi, ba ya rafkanuwa ba, wal gabla, ba ya rafkanuwa ba. Wa qad kana Malikun rahimahullahu ta'ala, imamuna Maliku, Allah ya jin gare shi, ya kasance idza shakka fil hadisi, in yayi hukunto a cikin hadisi, tarakahu albatta, barin hadisin ke baki ɗaya. Saboda me? Kana zama an faɗi hadisi ba kuma yadda hadisin yake ba. Saboda haka fala yau hadisi bi baya zantarwa da shi. Ai alƙali ya kawo mana tarihin Abdullahi dan Mas'udin ko ya kawo labarin Amr dan Maimun. Yace Amr dan Maimun ya ce ikhtalaftu ila ibn Mas'udin sanatan, ya ce na yi kai kawo ina neman ilimi a gurin Abdullahi dan Mas'udin shekara guda, ya ce amma ban taba ji ya ce qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda abin yana da hatsari. Ka ce annabi ya ce, alhalin kai baka iya larabci ba, shi ko annabi balarabe ne, afdalu man naqa bidad ne. Sun ce hatta wasali fataha ne kai rufa, to shi ma ka shiga cikin wannan abu. Saboda haka balantana kuma mutum ya girba ya ce annabi ya ce. Allah kiyaye mu. Wa huwa laysa min qarnihim, shi baya daga cikin karninsu, bal min al-qarni sani, ina cikin karni na biyu ma. Fa ma baluka bihim, to yaya tsakaninka da su? Wa hum khairul khiyari, su ne zabun zabu. Imam Malik ma baya cikin sahabbai, an gane ko? Amma gashi in yayi kokonto cikin hadisi barin sa yake. Saboda haka wa wasafahum fil hifzi wa dabdi, wato sifar wayannan sahabbai a cikin kiyayewa da ƙwarin hadda, la yumkinu al-ihadatu bihi, ba zai yi a kewaye shi ba. Wala yasul ilayhi ahadun, babu ɗaya da zai saduwa zuwa ga wannan. Fa jazahumullahu an ummati nabiyyin khairan, Allah ya saka musu da alkhairi daga annabinsu. Laqad akhlasu Allah ta'ala lillahi ta'ala da'awa, sun kiyaye wato sun tsantsance kira zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wazabbu annabihi bil hujja, sannan sun kare annabinsa, sun kare addininsa da hujja. Qala Ibnu Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa radiyallahu ta'ala Allah ya dare shi, ya ce man kana minkum muta'assiyan, wanda duk zai koyi a cikin ku, falyata'assabi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum, domin su sabon manzon Allah, kanu abarra hadhihi al-umma, su ne mafi kuɓutar wayannan al'umma quluban azukata, ma'ana babu wata zuciya kubutacciya irin ta sabon manzon Allah. Wa amaqaha ilman, su ne fi zurfi a ilimi. Wa aqalluha takallufan, su ne fi ƙarancin kallafawa, ba sa kallafa kansu al'amura. Wa aqwamuha hadiyan, su ne fi ƙarfin su wato shari'a. Wa asanuha halan, su ne fi kyawun su a hali. Ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe su saboda abokantakar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamati dinihi, da kuma tsaye da addinin sa. Fa arifu lahum fadlahum, saboda ku san fifikon sahabban manzon Allah gare su. Wattabi'uhum, ku bi su, fi asarin, a cikin gurabansu. Fa innahum kanu alal huda alal hadi al mustaqim, suna kan tafarki wanda yake madaidaici. To ina ga za mu tsaya nan, a mun dai dan taba dan ya zama tun da yau mun zauna a makare. So insha Allah lokaci mai zuwa kuma sai mu karasa. Amma dai wannan jawabi na shi wannan Ilesha a bai kare ba, an gane yau. Wasu da haka nan gaba kaɗan za mu karasa in Allah yadda, amma dai a yau ba mu kare ba. Karatu ma na gaba watakila ba za mu kare shi ba, an gane, domin bayanin nasa Yana da yawa saboda akwai fawaidu da yawa a cikinsa, shi sa ga bai kamata a ce an wufantar da shi ba. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.